Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karagar Mulki, wanda marubuciya Sumayya Usman ta rubuta muku shi, wanda yake zuwa muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai da Hadima Sadiya ta matso kusa da ita sosai kana ta ce da ita, da alamar hakan ranki ya daɗe, kuma ina kyautata zaton abin da suka zo nema ba su samu ba, tun da gashi nan sun fito da hannayensu saƙal-maƙal. Ke dakata, kar ki kawo min wargi ko ki tunanin za ki wulaƙanta ni ko ki ci min mutunci, don kin san ko a da muna yara ni ba mai ɗaukar raini ba ce ba. Wata irin dariya Sarauniya Mufida ta yi kafin ta ce, Hadima Sadiya, faɗa mata ki ce mata jiya ba yau ba ce ba. Hakanan kuma bayan giwa sai barbaje, kuma komi yakan canza. In muka yi duba ko dogaro da tasirin lokaci, a yanzu na gaba ya yi gaba, na baya kuma sai tsintar hula. Sai da Badiya matar waziri ta haɗiye wani abu mai matuƙar zafi da ɗaci a maƙogwaronta. Kana ta ce, da za ki burge ni, ki nuna min ke cikakkiya ce, kuma mai nuna isarta a ko'ina, da kin kauce kin bani hanya. Na wuce domin kwata-kwata babu ke a gabana, ba don ke na zo wurin nan ba. Oh, tun yanzu za ki wuce? Na so a ce za ki zauna mu sha firar yaushe gamo. Ni da ke fa aminan juna ne tun ƙuruciya. Kin ga bai kamata a ce ki zo har cikin gidana a ce ba ki samu wata tarba ta musamman daga gare ni ba. Ba na da buƙata domin ba don ke na zo ba. Ba abin da nake buƙata daga gare ki domin ban raina matsayi ko irin rayuwar da nake a yanzu ba. Tunda na daɗe da sanin ƙaddara ce kawai ke da zarafi ko ikon ɗauke faso ko kaushi daga ƙafa ya koma zuwa kuncin mutum. Badiya kenan matar wazirin ƙasar Bihinar. Duk kin canza. Anya ba akwai wani abu mai mahimmanci da kika zo aiwatarwa a wurin mai martaba ba kuwa? Kar ki damu kanki domin ni ba irin ki bace maciya amana ba. Zan fi so da ƙaunar in kasance a matsayin da nake komi ƙanƙantar ko wulaƙantarsa. Ba na sai da mutunci, matsayina ko ƙimata domin in samu wata ɗaukaka ko cikar wani buri nawa ba. Na san komi a kanki, na san duk wani mataki ko ƙalubalen da kika tafka kafin ki kawo wannan matakin da kike a yanzu. Don haka ki bi ni a hankali ko kuma in fasa mugunyar ƙwan da kika kaɗa kina lele da ƙoƙarin binne sa a cikin ƙasa. To sai me idan kin sani? Babu abin da za ki iya a kan haka. Waɗanda ma suka fi ki sun buga da ni kuma sun gaji sun bar ni, balle ke karan kaɗa miya. Ni ɗin nan da kike gani kumurcin kan dutse ce, ban fito ba sai da na shirya. Na san haka, shi yasa bana buƙatar ko da wasa in haɗa hanya da ke. Amma ina mai yi miki bishara da cewa daidai da ke na nan zuwa, akwai ranar da za ki girbi duk abin da kika shuka. Har Sarauniya Mufida ta buɗe baki za ta sake cewa da ita wani abu. Ta fasa ta mai da kallonta kan Zulfa da ke tsaye tsuru tana kallon abin da ke faruwa, ta ce da ita, Zulfa ne sunanki ko? Da kai ta ba ta amsa. Na daɗe ina son ganin ki domin labarinki yana yawan zuwa inda nake. Ina so in gargaɗe ki ki fita hanyar ɗana Hashim. Shi ba sa'anki ba ne ba kwata-kwata, ba ku dace ba domin ruwa ba tsaron kwando ba ne ba. Cikin rashin ta da Zulfa ta ce da ita, ba ni ya kamata ki yi ma wannan gargaɗin ba. Ɗan da kike ikirari ko taƙama da shi, shi ya kamata ki dakatar da bibiyata. Ba shi a gabana ko a cikin zuciyata. Ba irin shi nake da buri ko ra'ayin mijina ya kasance ba. Ki dakatar da shi. In kika yi haka zan yi farin ciki kuma in sake tabbatar da ke ɗin mahaifiya ta gari ce. Ke? Ki iya bakinki domin gaban rijiya ba wurin wasan makaho ba ne ba. Halima Sadiya ta dakatar da ita. Kin ga tsohuwa, ba da ke nake ba kuma ba ke ce kika sani a cikin wannan lamarin ba. Ita shugabar taki da kanta ta tsilmiya ni a cikinta. Ko kin ji da fari na sa musu baki. Don haka ki fita cikin wannan sha'anin, babu ruwanki, ki bar tsuntsun da ya ja ruwa. Ruwa shi yake duka.
Bar ta Hadima Sadiya. Ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Idan ba ta aikata hakan ba, to da kai tsaye zan ce ita ba 'yar ƙawata Badiya ba ce ba. Ranki ya daɗe, ai ko a fuska kika kalla, kika kalle ni, kika kalle ta. Ke Zulfa, ba na son rashin kunya, ita ba sa'arki ba ce. Don haka ba ta cancanci rashin kunya daga gare ki ba. Don haka ki ba ta haƙuri tun kafin ki fuskanci fushina. Badiya ta ce, cikin ƙunƙuni ba don taso ba ta ba ta haƙurin. Sannan Badiya ta ce da Sarauniya Mufida. Murmushi kwance a saman fuskarta, ki yi haƙuri, kin san yaran zamani sai a hankali. Sannan maganar Hashim ta bar damunki domin bai samu nasara ko karɓuwa a wurin Zulfa ba. Tana da wanda ya fi shi matsayi, isa, kyau, asali, hankali, nutsuwa da kuma nagarta. Don haka ki bar ta da hankalinki. Ba ta buƙatar shi a cikin rayuwarta. In ma so samu ne ma ki hana shi kula ta, za mu yi farin ciki da murna akan hakan. Maganganun sun ma Sarauniya Mufida zafi matuƙa har ta kasa iya cewa da su komi. Badiya ta kama hannun Zulfa suka nufi hanyar fita, har ta kusa wucewa ta ɗan dakata tana cewa, idan da zan baki shawara ki ji, da kin ja ɗanki a jiki, ki nuna masa ke uwa ce ta gari, ba wai ki bar shi ya yi ta hauragiya ba, ba tare da ya san ko shi waye ba. Tana kaiwa nan suka idasa fita daga cikin zauren gabaki ɗaya, tana jan hannun Zulfa, wadda sai ƙoƙarin dakatar da ita take. Umma, ki dakata mana don Allah, na ga sai sauri muke, ko dai ba za mu je wajen Sarauniya Mubina ɗin ba. A taƙaice ta ce da ita, i ba za mu ba, domin a yanzu ita ce za ta neme mu da kanta. Ban gane ba Umma, ki yi min bayani yadda zan gane dalla-dalla. Za ki gane wata rana tunda ba ki gane ba yanzu. Duk iya guje-guje da yawace-yawacen da Nurain yake bai ga Yarima Haisam ba, kai ko mai kama da kamarsa bai gani ba. Tun yana yawo cikin kasuwa har ya koma cikin gari, daga nan ya koma ƙarshen gari. Tafi-tafi har ya kawo cikin daji. Tafiya kawai yake ba ji ba gani, ko inda yake sa ƙafafunsa bai sani ba. Gabaki ɗaya kanshi ya ruɗe, baya gane komi. Gefen bishiya ya samu ya ɗan kishingiɗa, barci ɓarawo ya kwashe shi. Cikin barcin nasa da bai nisa ba, kamar a mafarki ya ji kukan Ara kusa da shi. A firgice ya farka yana waige-waige da son gano inda take. Gefen shi can ya hango ta tana ta kaɗa fiffike, da gudunsa ya ƙarasa kusa da ita. Ya sa hannunsa ya ɗauke ta yana mai zuba mata tarin tambayoyi masu yawa. Tamkar yana tambayar mutum ba tsuntsuwa ba. Ji yake ina ma da tana da baki, da ya san ba makawa za ta faɗa masa ina Yarima Haisam yake. Ara, ina ubangidanki yake? Ina Yarima Haisam yake? Buɗe fiffikinta kawai take sai gyaɗa kai take. Za ki iya kai ni inda yake in na bi ki? Ina son ganinsa, shi ne shi nake nema ruwa a jallo. Ban san inda zan gan shi ba. Ƙura masa ido ta yi sai faman rufewa da buɗewa take, da alama dai da akwai wani muhimmin saƙo da take son isar masa. Ganin ta fara ƙoƙarin tashi ne ya miƙe tsaye da sauri ya bi bayanta don son ganin ina Ara za ta kai shi. Allah ya sa dai ta kai shi wurin Yarima Sadauki, ko ya samu ya huta da wahalar nemansa da yake ruwa a jallo. Motsa-motsa take ta faman yi, hannayenta ta dafe da saitin cikinta. Har wata 'yar ƙwalla ce ke ɗagowa daga idaniyarta. Kuyanga Jazila ce ta ƙaraso kusa da ita tana cewa, ranki ya daɗe, lafiya na ga sai faman juya kanki gefe da gefe kike? Ko wani abin ne ke damunki? Sai da ta rintse idanunta ta sake buɗewa kana ta ce, ciki na ke min zafi da ciwo Kuyanga Jazila. Har wani ƙara yake min. Yunwa ce Gimbiya Junaina. Wannan ƙarar da kika ji ƙugin yunwa kenan, ki ƙara haƙuri, insha Allahu yanzun zai dawo. Anya Jazila wannan yunwa ce? Kin ji yadda nake ji kuwa? Zai wahala in yarda haka yunwa take. Bata kai ga rufe bakinta ba sai gashi ya nufo su, hannayensa ɗauke da mabambanta 'ya'yan itatuwa. Ko da ya iso hannu baka hannu ƙwarya haka ta riƙa kai duk abin da ta samu bakinta. Da sauri Yarima Sadauki ya riƙa ɗaukar abin da ya san na ɓarewa ne yana ɓare mata. Sosai ta ci kayan itatuwan tamkar ba za ta daina ci ba, sai shi ne ma ya dakatar da ita da cewa, ki bar shi haka nan. Zuwa anjima sai ki sake ci. Tsira mishi idanuwanta ta tare da ce mishi, ban ƙoshi ba fa. Eh na sani, amshi ruwa ki sha, zuwa anjima sai ki sake ci. Tana ji tana gani ba don taso ba haka ta haƙura sai da suka ci suka ƙoshi.
Sannan ya samu ya ɗan ci wani abu daga cikin kayan marmarin da ya zo da shi. Sun kwashe wajen sa'a guda bayan gama cin abincin kafin ya ce da su, ku shirya mu ci gaba da tafiya domin ina tunanin insha Allah nan da mako 2 ko 3 za mu isa cikin ƙasar Bihinar. Ko a fuska Gimbiya Junaina ta tare da cewa, don Allah ka bari sai gobe sai mu ci gaba da tafiya domin ƙafafuwa na sai faman zugi da raɗaɗi suke min. Yanayin wurin nan ba shi da tsaro saboda surƙuƙi da tarin dogayen bishiyu da yake da shi. Mai yiwuwa akwai wani mugun abun a wurin, don haka bai kamata mu ci gaba da zama a wurin ba. Mu ci gaba da tafiyar mu kawai zai fi. Da sauri ta miƙe tsaye tana mai cewa, na shirya mu tafi, tashi mu tafi. Gimbiya Junaina ta faɗa cikin saurin murya. Murmushin gefen baki ya saki a ran shi yana cewa, matsoraciya kawai. In ba haka ne miki ba, ban san ranar da za mu isa inda muke so ba domin wancan lokacin haka ta yi sai da muka fara yada zango. Sai da suka yi kwana 3 a wurin da an ce su tashi su tafi, sai ta ce ai ita ta gaji bata huta ba. Kawo kayan in ɗaukar miki, ya ce da kuyanga Jazila, a'a ka bar mini kayana, wannan nauyin nawa ne. Hakkina ne in ɗauke su in kai su duk inda za mu, ko ka manta ni baiwa ce, aikina ne in yi mata hidima ko kuma in ɗauki duk wasu kaya nata, komi nauyi komai yawansu. Bai sake cewa da ita komai ba tunda ya riga da ya fahimci har cikin zuciyar da ta faɗa abin da ta ce. Tun ba su yi wani nisa ba ta ƙulla wata uwar ƙara wacce sai da ta karaɗe ilahirin wurin da suke. Da wani irin sauri tare da azama ya jiyo baya kasancewar shi ne a gaba suna biye da shi. Lafiya? Me ya faru da ke? Me ya same ki? Garin yaya hakan ta faru? Ƙafata, wayyo Allah, ƙafata ciwo za ta cire, zafi. Azaba take min. Da sauri ya kai hannun shi ya kama ƙafar yana dudduba abin da ya same ta, jini ne ke zuba daga ƙafar sosai kamar wacce aka yanka da wuƙa. Menene ya same ki? Garin yaya haka ta faru? Ban sani ba. Ni ma kawai dai ina tafiya ne na ji wani abu ya karce ni ba tare da na sani ba. Kasa ce mata komai ya sai zuru da ya yi mata da idanu. Wani abun sai kai kawo yake masa a maƙoshinsa. Me yasa baki da kula? Tun ɗazun fa nake cewa da ke ki kula da hanya. Akwai abubuwa da yawa da za su iya cutar da ke amma kalli ki gani. Jibi abin da kika jawo. Ni dai ka dakatar da wannan zancen naka. Ka taimaka min da wani abun kar jini na ya kai ga ƙarewa. Gefen rigarsa ya kama ya yaga ya fara goge mata jinin da ke zuba amma ina ya ƙi tsayawa. Sai sake ɓulɓulowa yake. Da sauri ya ajiye ƙafar ya shiga cikin yayin da yake gaban shi da alama wani abin yake nema. Kuyanga Jazila ce ta nufo inda take ta ce, me yake nema? Me kake nema in taya ka? Kai tsaye ya ce da ita, kaduwa nake nema, ciyawa ce da ke tsayar da zubar jini, kin san ta ne? Ni na san ta, bari in taya ka dubawa. Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi sun samo ta. Da sauri ya samo dutse ya ɗan daddaka. Ya zuba a kan inda ta ji ciwon, zuwa wani lokaci jinin ya tsaya. Ita kuwa sai faman raki take yi. Duk yadda kuyanga Jazila ta so ta taka ƙafar ta ƙi, ganin da gaske ba za ta taka ƙafar ba. Ya saba ta a baya ya goye sannan suka ci gaba da tafiya, haka suka ci gaba da tafiya har suka isa wajen wani dutse. Suka yada zango a wurin, ba su da matsalar komi domin suna da sauran kayan marmarin da suka yi musu saura har ma ruwa suna da shi. Cikin ƙurar fata, itatuwa kawai ya samo suka haɗa wuta a gefe suka zauna. Da niyyar sai zuwa da safe za su ci gaba da tafiya tun da dare ya yi. Yarima Sadauki rabi da rabi ya yi barcinsa, su ne dai suka sha barcinsa sai bayan da suka yi sallah da safe. Kana shi kuma ya kishingiɗa barci ya sace shi, duk da ba wai mai nisa ne ya kwashe shi ba. Tun su Gimbiya Junaina na tunanin yanzu sai farka har suka fara tunanin anya wannan barcin da yake na lafiya ne kuwa? Domin ya kusa kwashe sa'a 4 yana yin sa. Shi da ko barcin rabin sa'a ma baya yi, ko ɗan motsi aka yi sai ya farka. Wani lokacin ko magana mai ƙarfi suka yi sai ya farka, amma yanzu ko cikakken motsi baya yi. Sai ka yi da gaske za ka gane yana da rai in ka kula da yanda numfashinsa yake fita. A sannan ne za ka gane cewa yana raye. Sau kusan biyu Gimbiya Junaina na ƙoƙarin tada shi amma kuyanga Jazila na hana ta. Gani nake kamar bai kyautu ki tada shi ba. Wataƙila ya gaji da yawa ne shi yasa wannan nauyin barcin ya kwashe shi. Kuyanga Jazila ta ce da ita, a'a Jazila, wannan ba barcin lafiya ba ne ba. Dube shi ba ki gani baya ko motsi, numfashinsa ne kawai ke fita. Zo ki ga wani abu da ya sa na faɗi hakan.
Kusa da shi ta matsa ta sa hannunta ta buɗe idon shi, sai ga farin idon shi ya bayyana. Babu baƙin ciki. Farin cikin idon kuma ya yi wani irin haske, hasken gabaki ɗaya ba irin wanda suka saba ji da gani ba ne. Da sauri kuyanga Jazila ta ja baya da fara ƙirjinta tana cewa, mun shiga uku, me yake shirin faruwa da mu? Ko dai rauhanan jikinsa ne suka dawo? Ban sani ba Jazila, amma dai ina zuwa, bari ki ga abin da zan yi. Da sauri Jazila ta shiga gabanta tana cewa, me za ki yi? Kar ki je ki aikata wani abin da za mu je mu yi da na sani a nan gaba. Me kike nufi ne? Kina so ne mu zuba mishi ido a haka? Mu ci gaba da zama a haka har yaushe zai farka? Tsawon wane lokaci zai ɗauka a haka? Duk ba ni da amsoshin waɗannan tarin tambayoyin da kika yi min. Kawai dai ina tsoron me zai iya faruwa idan ya farka. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.